Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A taƙaice, kafin na ce komai, akwai wani ɗan jan hankali da faɗakarwa dangane da waɗansu 'yan maganganu da suke yawo a kafafe na sada zumunta na social media dangane da waɗansu mutane da aka kama a filin jirgin tashi da sauka na jiragen sama na Malam Aminu Kano, waɗannan mutanen, kamar yadda bayani ya gabata, an kama su da wani awo na zinare wanda in ban manta ba aka ce kudinsa ya ta sama sama da biliyan 4, naira miliyan 4,000. Waɗannan mutanen, kamar yadda muka ji an faɗa, suna wannan sana'a ne ta ɓarauniyar hanya. Na farko kenan. Na biyu, waɗannan mutane a tambayoyin da aka yi musu, idan labarin da aka gaya mana haka yake, sun alakanta kansu da tsohon gwamnan Zamfara kuma sanata a yanzu, Sanata Abdulaziz Yari. To, na farko, a irin waɗannan zarge-zarge da ake zargin manya-manyan 'yan siyasa a arewa da irin waɗannan abubuwa, musamman waɗanda suka shafi, watakila idan ka kalli abin a kaikaice zaka ce yana da alaƙa da abin da ya shafi aikin 'yan bindiga masu kashe mutane da kidnapping ɗinsu. Ko shakka babu, yadda na ga 'yan social media kai tsaye sun ɗauki wannan zargi sun makala shi ko sun mai da shi gaske, sun mayar da shi kai ka ce alkali ya riga ya yanke hukunci akan shi Sanata Abdulaziz Yari yana da alaka da 'yan ta'adda kai tsaye. Wannan yasa na ga ya kamata in ja hankali, in tuna mana baya na abubuwa masu kama da irin waɗannan sun sha faruwa, musamman ba kan Abdulaziz Yari ba, a'a, akan takwaransa wanda yake shine Alhaji Bello Matawalle, wanda shine ƙaramin ministan tsaro a yanzu. Irin waɗannan abubuwan na waɗansu mutane marasa gaskiya a kama su da wani laifi ko ana zargin su da wani laifi, su alakanta kansu da Matawalle, wannan ya sha faruwa. Har waɗansu daga cikin malaman addini suna ganin a yadda waɗancan mutane suke alakanta kansu da Bello Matawalle gaskiya ne, a iya kiran Matawalle da yana da alaka da 'yan ta'adda. Ni ina cikin mutanen da muke ganin irin waɗancan dalilai da ake kafawa na alakanta Matawalle da 'yan ta'adda, ina cikin waɗanda muke ganin dalilan ba su da ƙarfin da za a yi amfani da su a ɓata kariyar wani mutum, a ci mutuncin wani mutum, a bi waɗansu hanyoyi waɗanda a kaikaice za a iya cewa an halatta jinin wannan mutumin ta fuskar idan an ce kana da alaka da 'yan ta'adda, to ai jininka ya halatta. Wannan yasa na ga na zaɓi in ja hankalin matasanmu wanda na ga kai tsaye sun alakanta Abdulaziz Yari da yana da alaka da 'yan ta'adda ma kai tsaye, suna cewa kusan shi ne ma ke da hannu cikin abin da ke faruwa a Zamfara. To, ko shakka babu, ina son mutane, ko me ya taso, ko da akwai gabar siyasa a tsakani, lallai ina son mutane da su dinga sa tsoron Allah cikin duk abin da za su faɗa. Kar ka duba abin da za a baka, kar ka duba nawa za ka samu, domin akwai lokacin da za a maka tambayar da wanda zai tambaye ka a lokacin baka da lauya, baka da wanda zai kare ka daga kai sai shi, shine Allah Subhanahu wata'ala. Allah Subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya faɗa mana, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm." Ya ku waɗanda kuka imani, ku guji da yawa yawa daga cikin zato, domin mafi ɓangare, mafi yawa daga cikin ɓangare na zato, Allah ya ce laifi ne. Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya ƙara gaya mana: "Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan fasiki ya zo da labari, waɗancan mutane da aka kama a airport da wancan gwal a hannunsu, a karon fari Musulunci, ko in ce Alkur'ani, ya kira wasu da fasikai. Ba su kaɗai ba, duk wanda zai kawo labarin da ba a tabbatar da shi ba sunansa fasiki, in ji Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce: "In ja'akum fasiqun bi naba'in." Allah ya ce ku jira ai bayani.
An tusibu qauman bi jahalatin, kar ku faɗa wa mutane akan jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, ku wayi gari kan abin da kuka aikata na alakanta mutum da 'yan ta'adda ku zo kuna nadama. Ko shakka babu, irin waɗannan hanyoyin da aka biyo na ƙoƙarin alakanta Abdulaziz Yari da 'yan ta'adda, irin su ne waɗanda suka fi waɗannan ƙarfi ma su aka biyo ake ƙoƙarin alakanta Matawalle da 'yan ta'adda. Muka ce ƙarya ne, muka ce dalilan ba mu gamsu da su ba, domin dalilan sun yi kama da watakila waɗansu na jin haushin wani, suna son su makalamar wani abu wanda yake za a iya amfani da wannan abin a ci mutuncinsa ko a yi rasa ransa. Shi yasa Allah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin hadisi ingantacce yake cewa: law yu'ta nasu bi da'awahum ladda'a rijalan amwala qaumin wa damuhum, lakin al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara. Inda duk abin da mutane suka ce, in ji Annabi, suka ce nasu ne, za a yadda nasu ɗin ne. Sai Annabi ya ce ladda'a rijalan amwala qaumin, da waɗansu mutanen sun yi da'awar dukiyar waɗansu mutanen tasu ce, da waɗansu mutanen sun yi da'awar waɗansu mutanen da ba su suka kashe musu mutane da ba su suke ɗaukan nauyin yan kidnapping ba, da sun ce su suke nauyin yan kidnapping, su suke ɗaukan nauyin yan kidnapping, saboda kurin sun ƙi jinin waɗannan mutanen. Kuma kar mu manta, kamar yadda na faɗa, Allah subhanahu wata'ala fa ya ce: wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci shine kusa da adalci, shine yafi kusa da adalci, ku yi adalci shine yafi kusa da tsoron Allah. Lallai kada watakila waɗansu cikin 'yan social media, kada jin haushin Abdulaziz Yari. Na yadda Abdulaziz Yari na da kurakurai a siyasance nasa na daban, domin dama ba ma'asumi bane, amma kada jin haushin wannan ya sa a alakanta Abdulaziz Yari kai tsaye da 'yan ta'adda, wanda daga baya za a zo ana da na sani in aka bi ta waɗannan hanyoyin. Ku sani kuma waɗanda kuke ƙoƙarin alakanta Abdulaziz Yari da 'yan ta'adda a ta wannan hanyar, kuma fa hanya ce mai sauƙi a bi ta irin waɗannan hanyoyin a alakanta ku da 'yan ta'addan kuma ta zauna. Amma lallai rufe irin buɗe irin wannan ƙofar, ku sani lallai buɗe ƙofa ne waɗanda za ku yi wa arewacin Najeriya da manyan 'yan siyasan arewacin Najeriya raunin da wallahi a ƙarshe za ku yi destroying arewa ko za ku ƙarasa wargaza ta gabaki ɗaya. Mu ba ni ba ina wanke kowa ba, amma ababen da ake amfani da su kan zargin mutanenmu da ake 'yan siyasan arewa abubuwa ne marasa tushe, marasa makama. Idan mutum neman waɗanda suke da alaƙa da 'yan ta'adda yake yi, yo ina ka bar Peter Obi? Gashi nan wanda shi kai tsaye fa ya fito karara ya alakanta kansa da Nnamdi Kanu, ya nuna Nnamdi Kanu dan uwansa zaluntarsa aka yi, in ya zama shugaban kasa zai sauke shi, zai fito da shi daga prison. Yau an waye gari ga Peter Obi nan an ɗauko shi, 'yan arewa ke ƙoƙarin zaɓar sa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Yau ku kuna neman wanda yake da alaƙa da 'yan ta'adda kuke ƙoƙarin zaɓar Peter Obi. Kuna neman wanda yake da alaƙa da 'yan ta'adda, ga gwamna Otti nan na garin Abia wanda kai tsaye ma ya taho prison ya samu Nnamdi Kanu, yake ya ce shi in ya samu dama sai ya fitar da Nnamdi Kanu. Ga irin su Atiku Abubakar waɗanda suka nuna damuwarsu kan tsare Nnamdi Kanu, duk ta'addancin da Nnamdi Kanu yayi. Ai ina jin in mai neman waɗanda suke da alaka da 'yan ta'adda ake, yo ai ba sai an sha wahala ana bin zargi ba. Yo ga tabbas ga waɗanda ma suka nuna 'yan ta'addan ba su yi laifin komai ba bayan kashe mutane da suka yi da ta'asa. Nnamdi Kanu nan fa ya kashe 'yan arewa, ya kashe 'yan uwansa 'yan kudu, ya kashe 'yan sanda, ya kashe sojoji, ya kashe jami'an gwamnati, ya yi duk abin da ya ga dama, ya ci mutuncin mutane, ya yi barnar dukiyar Najeriya, ya yi iskancin da irin su Bello Turji ma ba su yi ba. Amma yau an waye gari a cikin manyan 'yan siyasan mu da na kudu da na arewa akwai waɗanda suke goyon bayan Nnamdi Kanu a fili ƙarar, ba zargi ba, amma ba a ce komai a kansu ba. Kuma su ya kamata a ce idan neman waɗanda suke da alaƙa da 'yan bindiga ake, su ya kamata a ce aje kai tsaye a dinga yayata a kururuta abin da suka yi. Amma lallai ina mai tabbatar muku wannan ba daidai bane. Wannan hanyar da ake bi don ƙoƙarin alakanta Abdulaziz Yari da 'yan ta'adda ta saba wa shari'a ta musulunci, ta saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya, ta saba wa zamantakewa, ta saba wa tsari na daidai. Saboda haka da wannan ni nake jan hankalinku, ba daidai bane irin wannan abun. Gabar siyasa dan ana yin ta bai kamata a yi haka ba. Idan za a biyo ta wannan hanyar, kamar inda na faɗa, babu wanda zai sha a cikin 'yan siyasan arewa. Idan magana ce ta haƙan zinare ba bisa ka'ida ba, wallahi in aka zo aka yi zube ban ƙwarya ta a cikin manya-manyan 'yan siyasan arewa da masu kuɗin arewa da kai waɗanda ma suke waɗannan maganganun, a cikinsu akwai waɗanda inda za su samu damar zuwa haƙan zinaren nan, wallahi da su za a yi, da su za a yi. Ba duk mai haƙan zinare ba bisa ka'ida bane yake da alaƙa da 'yan ta'adda. Wai yanzu ba ina wanke su bane, amma dai kada kama waɗancan ya zama da cewa an yi irin na Bukola Saraki, wanda aka kama 'yan fashi sai aka dawo aka alakanta 'yan fashin nan da Bukola Saraki, aka ce wai yana da alaka da su saboda kurin waɗansu dalilai a siyasance. Saboda haka lallai da wannan Muke kiran ku da wannan ƙofar da ai gaggawar rufe ta, ai gaggawar kulle ta. Amma in ta bayyana a shari'ance, a doka, aka yi bincike aka tabbatar wannan na da alaka da 'yan ta'adda, gashi gashi, wallahi tallahi duk girmansa kowaye shi, za mu fito mai raga-raga da shi, mai kace kace da shi, mai kira kuma da sai an hukunta shi. Amma zargi baya tabbatar da daidai. Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a, haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa.